Ta ya za a yi a ce wai mutum yana content da kai amma ba zai iya auren ka ba? Sai dai in ya tashi neman aure ya je ya auri wata can daban, ba ke wacce yake content da ita ba. Wallahi ina ba ma duk mace shawara wacce take content da namiji, wallahi duk ku daina, saboda ba za su iya auren mu ba. In sun tashi aure, sai dai su je su nemi wasu can daban su aure su. Mu da ake neman kuɗi da mu, mu da ake shan wahala da mu, ba za a iya auren mu ba, sai dai a je a aure wata can daban. Kai yanzu sai na fito na gaya maka cewa ina son ka, za ka san cewa ina son ka? Sai na buɗe baki na faɗa, kuma wallahi na san kai ma kana so na.
To yan uwa, salamu alaikum. Barkanmu da dare. Wannan yarinyar Habiba ko da ke da Iroko kike bayani a kai. To bara mu faɗa muku gaskiya. Da masu comedy irin haka da mata, da ke da matsayinki da 'yan fim kusan ɗaya ne. Yanzu ki duba duba na tsanaki wa 'yan fim, za ki ga akwai mata kyawawa wanda babu abin da Allah ya rage su a cikinsu. Amma me wanda muke nesa mu muke ganin kyawun mata 'yan fim, amma su da suke cikinsu suna tare da su ba sa ganin wannan kyawun da nasabarsu. Kin san dalili? Bara na buɗe muku abin a faifai, in za ku gyara ku gyara, in za ku hankalta ku hankalta. Oroko ba lallai ba ne ba zai iya aurenki. Maza suna da wani abu a cikin kansu. Namiji idan yana ganin mace ko da yaushe a arha, to ya fi rena ta yake. Namiji ya fi son mace mai tsada wacce zai daɗe bai ganta ba, wadda idan ya kira tana jan aji, to ta fi samun guri a wajen namiji. Amma ke ce ya ganki da shigar ƙauyawa, ya ganki da wannan shiga, ya ganki da wannan shiga, ya ganki da shigar ƙananan kaya, duk wata shiga da zai ta bayyana surarki babu wadda bai ganki da ita ba. To ya kike tunanin wannan yau da gobe zai yi tunanin abin da ido ya saba gani ko da yaushe, ki tunanin zai aure ki? Mustahil, da wahala in ba wani tsananin rabo ba. Abin da yake faruwa da 'yan fim kenan. Ku ɗau darasi in za ku ɗauka. Ɗan fim za ki ga an kai shekara da shekaru da jaruma, ga ta da kyawu a tsaye, ga diri, ga komai, amma babu wani ɗan fim da yake tunanin ya aure ta ya kawo ta cikin gidan shi, saboda ya gama ganin surarta ta ko'ina, kusa da nesa, ƙananan kaya, duk ya raina ta. Wani abu sabo yake so ya ɗauko daga gefe ya kawo cikin gidansa. Kuma majorityn wanda za ku gani a fim ko a comedy, duk masu yi da kuɗin suna biyan buƙatarsu ne don fim ɗinsu ko kuma don tallata comedynsu, amma ba wai gundarin yi wai don ina son ki ba ne zan zo in yi ta yin abu da ke. Wallahi azim ku gane wannan idan za ku gane. Ya kamata ku ɗau darasi in za ku ɗauka. Allah dai ka shiryar da mu baki ɗaya. Aiwa, wannan shine a taƙaice kenan. Dan wannan wahalar da kanki kike, in ma fa da gaske kike, ba fim ɗin kuke mana ba. Wannan shine shawara ce. Salamu alaikum.